Cikin falala na mar salati, manya da muka kira da wanda ba mu kira ba. Na farko shine idan kamar salati, Allah zai maka guda 10. Na biyu, yi mar salati yana sa a samu lada mai yawan gaske. Na uku, yi wa fiyayyen halitta salati sallallahu yana zama kafara ne na zunubai. Na huɗu, yana zama dalilin idan ka yi addu'a da kamar salati a farkonta da ƙarshe, ana fatan insha Allahu wannan addu'a karɓaɓɓiya ce a wurin Allah. Na biyar, imar yawan salati yana ƙara mana ƙaunarsa da kuma biyayya zuwa ga karantarwarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na shida, insha Allahu ta'ala zai samu shiga cikin cetonsa gobe kiyama, saboda kowa a cikinmu yana da bukatan wannan daga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi sallam. Akwai ash-shafa'a al-kubra, akwai ash-shafa'a as-sughra. Na bakwai, yi mar salati da ikon Allah yawan yi yana wanke zuciya, ya zama kana da nagartacciyar zuciya, zuciya mai inganci wacce take cike da imani insha Allahu ta'ala. Yawan yi mar salati yana kawo peace of mind, ka riƙa samun wani irin nutsuwa a ranka, ka riƙa samun farin ciki, ya zama duk wani abu da yake damun mutane kai bai dame ka ba. Wannan kaɗan ne daga cikin ka duba littafin Jala'ul Afham fi Fadli Salati Wassalam ala Muhammadin Khairil Anam na Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi, ya kawo garaɓasa da dama akan yi wa fiyayyen halitta salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadithi na gaba, bismillah, faqra.